Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙatar ke nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina so mu auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku saki da dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai da ma can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana.
Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Kakanan dabo, tumbin giwa. Kakanan dabo, tumbin giwa.
Garin saye da sayarwa jalla ta daba babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika, Kano ta Dabo tumbin giwa.
Kano garin saye da sayarwa a jalla ta daba babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika, Kano ta Dabo tumbin giwa.
Wow, baby. Kaga wani lace?
Gani? Kin yi kyau sosai.
Na hango na a ciki, baby.
Ya isa ko za ki ƙara wani?
Habib, zan ƙara.
Zaɓi duk abin da ke so.
Wow, baby, kaga wannan ma. Wannan yayi kyau. Har na hango na a ciki.
Kallo ta riga.
Rigar jinjiri nake gani a hannunka.
Eh mana, ta yi kyau sosai. Kin san fa Hausawa sun ce mai kurman ido tun wuri yake so makuka.
Wannan gaskiya ne, baby, idan ka zo Labila Collection tabbas za ka samu kayayyaki kala-kala masu kyau saboda koyaushe suna cikin kasa babban kaya.
Na yadda da magananki domin kuwa gani ya kori ji. Ko dai a tafi da shi.
A'a, sai nan gaba.
Shi kenan. Ina samari da 'yan mata, 'yan gayu, ku hanzarta Nabila Collection domin kwasar kalan naku.
Ina iyayenmu maza da mata har ma da masu jego, kuma ba a bar ku a baya ba.
Nabila Collection ba iya kayayyaki kawai suka tsaya ba, domin kuwa na hango Herbal Islamic Medicine, kamar yadda Hausawa suka ce lafiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ke, don haka ku hanzarta domin duba lafiyarku da zaran kun ji canji a cikin jikinku.
Suna da ƙwararrun ma'aikata na kiwon lafiya. Da zarar sun duba ku, za su ba ku magani ku sha ku warke da ikon Allah.
Nabila Collection suna nan akan titin BUK Olsai. Hanyar da za ta kai ka Kabuga da ka wuce ƙofar famfo.
Suna nan a G-Side Plaza wadda take bakin titi, shago mai namba 44 a cikin garin Kanon Dabo.
Suna maraba da kwastomominsu masu sayan ɗaiɗai har ma da masu sari.
Suna buɗewa a kowace rana tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare. Haka zalika za ku iya tuntuɓar su ta lambobi kamar haka domin ku sai kaya ko ta online ne a tura muku duk inda kuke so. Mun gode.
Sai kun zo.
Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman, cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin auren mu ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimina'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce na hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
garin Abuja a jihar Sokoto.
Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi,
Benin, Kwadebar, Senegal.
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban man zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Ɗauka tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓaci dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum.
A'a. Menene haka? Kina nan kina ta faman cusa ma ranki abin da zai dame ki ko? Amma fa kada fa ki manta, yana ɗaya daga cikin sharuɗan da asibiti suka gindaya miki. Ki guji duk wani abin da zai dinga sa ki baƙin ciki a rayuwanki ko?
Wallahi Umma, mutuwa zan yi. Ba zan iya rayuwa babu Ahmad ba. Sannan kuma ba zan iya rayuwa da kishiya a gidan duniya ba.
Aisha, kin ki bani goyon baya ne. Da yanzu na kashe miki auren nan. Me aka yi Ahmad? Menene Ahmad? Waye Ahmad? Inda na kashe miki auren nan zaki zo ki samu wanda ya fi shi.
Hai Umma, haba. La Umma, ba zan iya ba. Umma, ba zan iya rayuwa da wani ɗa namiji wanda ba Ahmad ba. Umma, zuciyata nashi ne. Kuma ke karan kanki Umma kin san haka.
Allah ka kama lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Ko da a kira Manzali ya kai ka asibiti ne.
A Umma, ba su yan kira shi ba, jikina da sauƙi.
To.
To ya saba miki haka ne dama?
Ko kaɗan.
To amma me yasa ya ki ɗaga miki waya?
Akwai abin da yake faruwa wanda ni ban sani ba.
Wa yake kira ne?
Umma, Maimuna ce take kira na.
To ka ɗauka mana.
A zan kira ta Umma.
Kana so ka ce min wannan yanayin da kake ciki za ka iya tuƙa mota ko Ahmad?
Umma, jikina da sauƙi, insha Allah zan iya tuƙa mota.
Ban yadda ka yi tuƙi a wannan yanayin da kake ciki ba Ahmad, gaskiya.
Wallahi Umma zan iya. Ba komai ba ne yake damuna, stress ne. Amma na warke, zan iya tuƙawa insha Allah.
Ka tabbata?
Na tabbata Umma, ba wani matsala, na warke gaba ɗaya.
To shikenan, tunda ka ce haka.
To amma ai ko ma menene? Ya kamata a ce ya kira ni ya ce ma an ɗaura mana aure. In ma kuma kiran ba zai yiwu ba, ko da text ne ya turo min, ko da hankali na zai kwanta.
Stop imagining. Ki tsaya ki nutsu. Ki alƙalanci da abin da kika gani ba abin da zuciyarki ta raya miki ba.
Yanzu masu kawo amarya yaushe kake ganin za su kawo ta?
Eh, sun ce zuwa anjima insha Allah za su kawo amarya.
To shikenan, tunda ka ce haka. Yanzu masu gwaninka suna can baya suna ta gyara kayayyakin cefane.
Shikenan Umma, ni zan wuce.
To shikenan, Allah ya tsare hanya.
Bismillah.
Ba zan gaji ba, zan ci gaba da kiransa har sai ya ɗaga wayana.
Allah sarki Aisha, Allah ya baki lafiya.
Barka da warhaka.
Yauwa, barka dai.
Har na cire tsammanin ba wata rana da zaka ɗaga wayata. Sai ga shi da kanka ka kira ni.
Kina nufin kin kira ni ban ɗauka ba ne?
Ban kira nan baka a kullum ba. Shine zan kira sau shida ko sau biyar.
Amma kuma biki taɓa jin haushi ba don Allah?
Kada ka manta, tun lokacin da muka haɗu, ka bani lambar wayanka, ka ce kana da matsalar ɗaga waya. Shi yasa nake maka uzuri.
Na gode da fahimtata da kika yi.
Ba komai. Yanzu dai ina fatan ina ɗaya daga cikin wa'inda za ka yi sebin lambar waya a wayarka.
Da yarda Allah yanzu kuwa.
Idan babu damuwa, zan nemi alfarma guda ɗaya a gurinka.
Ok. Ina jinki, Allah ya sa kuma zan iya.
Insha Allahu ma za ka iya.
To ina jinki.
Ina so na ganka idan da hali a karo na biyu.
Ki ganni kuma? To akan wani dalili kenan?
Ni dai ka bani dama. Ko ma menene, ai za ka gani.
Alright, never mind.
To na gode.
It's okay, ba komai.
Yanzu yaushe za mu haɗu?
To, gaskiya dai kin ga yau bikin ƙanwata ake da kuma na yayana. So there is no way wai mu haɗu gaskiya. Ina ganin mu bari sai idan abubuwa sun ɗan dakata, ma'ana busy ya ɗan ragu insha Allah.
To shi kenan.
I'm sorry. Amin afuwa, zan yi cutting ɗin call ɗin saboda I have a lot on my plate.
To shi kenan, sai an jima. Sannu sannu ba ta hana zuwa. Sai dai a daɗe ba a je ba.
To ai kai manna abin ga kai ka ci abincin ma kenan. Ni fa rabona da abinci fa tun jiya da daddare.
To me yasa?
Ni kaina ban sani ba. Gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa, ita kanta Maimunatu ta kasa gane kaina gaba ɗaya.
Wato abokina, tunda an riga an ɗaura aurenka da yarinyar nan, ka cire komai a ranka, ka zo ka rungumi wannan auren kawai.
Haka ne. Sai nake ganin kamar in ne haka ban yi wa Aisha adalci ba fa.
Ka gane? Ai ba wani rashin adalci da kai ma Aisha. Ai abin da kai ba sabo ba ne.
Naji, yanzu menene shawararka? Kaga Aisha tana gidansu.
Eh, amma ni a shawarata kawai da ka barta a can ɗin zai fi.
Har zuwa yaushe kenan? Ka sani fa bana so Aisha ta yi nisa da ni fa.
Wato ka gane, ka barta a can ɗin zai fi. Kaga ita ma ta samu sauƙi. Kaga ka ci amurcin ka da kai da Maimuna kafin Aisha ta dawo.
To shikenan abokina.
Wato abokina.
Na'am?
Ni ina tunanin duk abin da za ka yi, kar ka sake ka fifita ɗaya akan ɗaya matanka. Saboda in ka ba da ƙofar da hakan ya faru, warware shi ba ƙaramin aiki ba ne.
Maryam, a Hausawa sun ce duk abin da ya farko dole zai yi ƙarshe. Mu dai babu abin da za mu ce maki sai dai ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Maryam. Ko mu ɗin nan da kika ga mun zauna gidan mazajenmu lafiya, wallahi babu abin da ya kawo mu illa haƙuri. Kowace mace da kika gani a cikin gidan mijinta, haƙuri shine turken zamanta gidan mijinta lafiya. Domin su maza 'yan lallaɓawa ne. Dole ki zama mai kwantar da muryarki a kan muryar mijinki idan har kina son zaman lafiya. Shi namiji da kike gani Maryam, babu abin da ya fi ƙauna kamar yi na yi, bari na bari, ko kuma a duk lokacin da kika yi masa laifi ki ba shi haƙuri. Shi namiji baya son mita da kafiya. Duk macen da ta kasance mai kafiya da mita, wallahi namijin da baya duka ma zai iya ɗaukan hannunsa ya dake ta. Duk wani abu da za mu faɗa miki, Maryam, mun riga mun faɗa miki. Biyayya da kuma ibada a kan kari. Kuma duk wasu ƙawaye da za su shigo gidan mijinki domin su shiga tsakaninki da mijinki, to ki kiyaye Maryam.
Kowace mace, Maryam, akwai kalar matsalar da take fuskanta a gidan mijinta, imma dai a ɓangaren mijin ko kuma 'yan uwan mijinta. Kada ki kasance mai yawan bincikan wayar mijinki ko kuma wani abubuwa da suka shafi rayuwarsa wanda bai sa da ke ba. Allah ya ba ku zaman lafiya, Maryam. Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ku.
Dama masu ɗauka amarya ne suka ƙaraso, shine suka ce in zo in faɗa muku suna waje suna jira.
To shi kenan, je ki ce musu ga mu nan fitowa. Haka.
Assalamu alaikum.
Ahmad.
Na'am.
Baka farin ciki da aure na?
Haba Mimiltu, me yasa zaki faɗa haka?
Kafi ni sani. Saboda alamomi da yawa sun nuna kamar baka farin ciki da aure na.
Kinga, kar ki aikata haramun, domin shi zato ko da ya kasance gaskiya ne, haramun ne. Kar ki aikata abin da baki da tabbas a kansa.
Me laifin zuciya idan ta yi hukunci akan abin da ta gani?
Ai duk hukuncin da za ta yanke, har za ta zaɓi ɓangare guda, to akwai son zuciya a cikin wannan hukuncin.
Me kake nufi?
Kawai abin da zuciyarki take saƙa miki, maganar gaskiya ba gaskiya ba ne ba.
To mece ce gaskiya?
Maganar gaskiya ina son ki, ko kin manta ni ne na zo da ƙoƙon bara a gare ki? Na yi insisting ɗinki akan ki amince da ni?
Ina tsoro a ce ba da ra'ayinka ka aure ni ba, face tilastawa na mahaifiyarka.
To amma me yasa za ki ci fargaba bayan ina tare da ki?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ku dakata, ku dakata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alkhairin da ke cikin gidan nan Allah ya sada ta da shi, sherin da ke ciki Allah ya musanya mana shi da alkhairi.
Amin.
Bismillah ku. A hankali. Lallai Anti Maryam ta more. Wannan gida haka?
Gaskiya gida yayi. Dama an ce duk wanda ya haƙuri to wata rana zai cimma nasara. Ƙawata, ina fatan mutuwa ce kaɗai za ta raba ki da gidanki.
Yanzu dai duk ba wannan ba, kar ku cika mu da surutu. Wacce ta san ɗaki sai ta tashi ta je ta nuna mana.
Ai da dai ya fi. To mu je, ɗakin na sama.
To, ga ƙawata nan na kawo maka. Na damƙa ta amana a hannunka. Don ka san a duniya bani da kamarta.
Ki daina kokonto a kaina, in dai akan Maryam ne. Ya zama wajibi na kula da rayuwanta. Saboda idan ban kula da ita ba ma Ubangiji sai ya tambaye ni kuma ya hukunta ni.
Mun gode ƙwarai da gaske da irin tarbar da kai wa Maryam. Mun gode sosai.
Ke ma ina godiya yadda kika jajirce har aka kai ga wannan gaba. Ke ma ne miki fatan alkhairi, ne miki addu'ar Allah ya baki miji na gari wanda zai tallafi rayuwarki kamar yadda Maryam ta tallafi rayuwata ta ɗauke min kewar tsohuwar matata.
To shikenan, bara na tafi domin suna waje suna jira na.
To, na gode, sai an jima.
To shikenan, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. Sai mun yi waya.
To shikenan.
Assalamu alaiki, ma'abociyar kyau mai siffar Larabawa. Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan yarinya mai siffar Larabawa.
Amin wa alaikum salam.
Alhamdulillah ala kulli hali. Hubbi, ina so ki bani dama in buɗe wannan kyakkyawar fuskar taki Da nake so na kasance tare da ita har ƙarshen numfashina.
Baka buƙatar in baka dama akan abin da ya zamo mallaki.
Bismillahirrahmanirrahim. Kai, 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 alhamdulillah ala kulli halin. Na gode wa Ubangiji na Allah da yau ya mallaka min ke a matsayin matata.
Ni ma ina godiya ga Ubangijina da ya mallaka min kai a matsayin mijina wanda kake ƙaunata ba gangan cikina ba.
Dakata, ba na so a ce ranar ki ta farko ki zubar da hawaye a gidana. Ya zamanto kin gama zubar da hawaye a rayuwanki da yardar Allah. Ina so ki manta da yadda ake kuka. Ina so ki cike min gurbin abin da na rasa a rayuwata.
A baya na yi tunanin na rasa komai, amma yanzu samunka ya sa na dawo da komai. Alhamdulillahi da Allah ya mallaka min kai. Alhamdulillahi, yanzu zan fara sabon rayuwa.
Na gode da irin kalaman da kike bani. Amma yanzu bari na je na yi alwala, ke ma sai ki je ki yi, mu zo mu gode wa Ubangijinmu da ya ba mu junanmu, ya amsa addu'o'inmu.
Alhamdulillah ya Rabbi.
Farida.
Na'am.
Rayuwa kenan, abu kaman wasa ƙaramar magana tana nema ta zama babba. Kamar yau muka haɗu da ke, gashi soyayya tana ta girma tana ta girma. Ke, abin da har ma yana ɗan fara bani mamaki.
To ai ka san lamarin Ubangiji. Kuma so na gaskiya ai kaga shi ne so. Shi ya kawo mu wannan matakin da muke kai.
Gaskiya ne. Kai rayuwa da wanda yake son ka, ke yafi komai a duniya. Kar kai rayuwa da wanda yake ƙyamar ka. Watan da a baya na tsaya ina soyayyar wahala. Na rame ni baƙi na bushe, amma duba yadda kika canza ni Farida. Gabaki ɗaya komai nawa ya canza.
Kai dai wallahi kana da abin dariya.
A'a, to abin dariya in ban yi abin dariya da ke ba da wa kike so na yi?
Ba haka na ce ba, ba ta ne kar kai abin dariya da ni ba. Amma dai abin naka ne da barkwanci.
Amma Farida, ina ganin in dai ba damuwa ya kamata.
Abin da ya kamata.
Ya kamata in turo magabata na ai magana. Ai da sauri-sauri ake dukan ƙarfe.
Haba, ka bari dai mu ƙara samun lokaci. Yaushe aka yi haɗuwar da zaka ce ka turo magabatanka?
A'a wallahi ba zan tsaya ina kallon ruwa kwaɗo ya min ƙafa ba. Ai mata irin ku ba a sake da su. Ai da sauri-sauri ya kamata in samu in yi gub da ke komai a wuce wurin. Shine gaskiya.
Haka ne, ban ƙi ta taka ba, amma ka bari mu ɗan ƙara samun lokaci. Mu ƙara samun fahimtar juna, kaga zaman namu ma zai fi daɗi.
Eh to kuma gaskiya ne, ke ma kin zo da magana. Ai abin da kika faɗa haka za a yi Farida. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi ni da ke.
To amin amin.
Godiya nake Farida.
Aisha, ya jikin naki?
Jiki da sauƙi Hajiya.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Hajiya. Dan ya Rasulullahi Hajiya ki ma Umma magana. Ta yi haƙuri ni a maida ni ɗakina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, kin san me kike faɗa kuwa?
Da dai na yi tunanin in bar mata Ahmad gaba ɗaya. Amma wallahi ba zan iya ba, gwara in yi haƙuri in koma mu je mu ci gaba da zamani da ita.
Aisha, kin san matsalar da kike fama da ita, kina gani zamanki da kishiya babu matsala?
Hajiya ba matsala. Insha Allahu zan zauna, na riga da na karɓi ƙaddarata.
Kin tabbata za ki iya zama da kishiya?
Hajiya zan iya.
To shikenan, tashi ki zauna. Insha Allahu idan ummanki ta dawo za mu zauna da ita za mu yi magana. In Allah ya da zan yi ƙoƙari in san me zan yi a kai.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Amin.
Hello ƙawata. Na'am, ya kike? Wallahi normal, kin gani yau ban je gidan su Maryam ba. Wallahi kuwa. Kika ce? What? Kabir bai mutu ba? Aiko dole Maryam za ta ji wannan zancen.
Ya Ubangijin Allah, Ya Allah, kai ne mai komai. Ya Rabbil Izzati, Allah na roƙe ka. Allah ka sauya min hasashen da nake yi a cikin zuciyata akan kishiya. Allah, kallon da nake yi ma kishiyata a matsayin lalura. Allah ka sa ni tawa mafita ce. Allah na roƙe ka.
Me yasa kika zaɓi wai mu zauna wajen?
Wani aiki zaki taya ni?
Aiki kuma?
Ba za ki yi ba ne?
To me kamar shona? Kin san ni kaman dage ne, in dai na haka sai na samu.
To uwar zalama, ai sai ki jira ki ji wani aiki za ki yi min kafin ki yanke farashi, ko ba haka ba? In kika ji sai ki yanke farashi in yayi min.
To yanzu ya kika iya da me nema? Kin san duk kira yana ganin kamar na samu ne. Shi yasa ya je ya ɗau wayar 'yan sanda ya faɗa hannun hukuma. Yanzu idan an kira shi fa sai ya tantance.
Ina zuwa. Kin san wannan?
Na gane ta. Bilkisu Garba ko? Na ga duk ta canja ne, shaƙiƙiyar ƙawarki a da kafin ku yi uwar watsi.
Ita nake so na gyara wa zama.
Ita kuma? Me yasa ki haɗa ku da ita?
Hannu ta saka a ramin damisa kuma ta muntsine shi, gashi kuma ya farka daga bacci yanzu, ya yi kukan kura ya fito. Ke kin sani, ni in kauda mutum a wajena ba komai ba ne in ga ƙarshen sa.
Kina nufin kashe ta zaki?
Ikirari ta yi cewa za ta kashe ni. To kin ga ku ai kafin ta kashe ni, ni gara in kashe ta ko?
A'a Karima, ki dai nemi wani abin da zaki mata, amma kisa ban yarda da shi ba.
To yanzu ke in banda abinki batun kisa har wani abu ne a wannan ƙasar da muke ciki? In dai fa kana da ɗaurin gindi, wallahi ko uban wa ka kashe to ka sha. Ba abin da zai faru, kina da waɗanda za su tsaya miki, ki je ki kashe kowa ki fito ki yawo a gari. Mutum nawa ne aka kashe su ana shari'a kina ji kina gani, kuma su ne da gaskiya, amma haka za a hau a ce su ne ba su da gaskiya saboda ana da ƙarfi. Ballantana kuma wata ƙaramar alhaki kamar Balkisu, ki ce wai kashe ta zai zama mun wani tashin hankali?
Duk da haka, akwai muna da yaƙinin gyaruwar ƙasar nan, da sannu za ta gyaru ko da bayan baranmu.
Nasima kenan. Da zunubi irin namu ne wai kike tunanin za mu samu mafaka, ko kuma da irin manya-manyan laifukan da muke aikatawa? Ai kai ma kin san hakan ba zai yi ba. Abubuwa da yawa muna aikata su waɗanda ba daidai ba. Har jini fa ana iya sha, ba wani abu ba ne a wannan barikin da muke ciki. Ke kin san haka.
Duk da haka, amma dai ina baki shawara da ki canja hukuncin da zaki mata, ba kisa ba.
To shikenan, zan sa a yi mata ɗaukan amarya.
Ɗaukan amarya kuma? Kamar yaya kenan?
Abin da nake nufi shine zan sa wasu ƙattai su je su ɗauko min ita kuma su yi rafin ɗinta. Idan suka je suna yi kuma za su yi mata bidiyo, bidiyon da shi zan yi amfani duk wanda ya fito zai nemi aurenta, duk wani wanda Bilkisu take so a rayuwa sai na lalata mata shirin aurenta da wannan bidiyo. Abin da na ƙudura a raina kenan tunda na fasa kisa.
Gaskiya gaskiya Karima ke shi'uma ce.
Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta so na. Shi kanshi mai nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala ina so mu auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni ya takura min.
Wai ni dan Allah me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, Ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya umman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta, idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babbaka.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanin da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san inda dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai da ma can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin auren ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimina'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce na hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauƙan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Garin Abuja a jihar Sokoto. Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi.
Benin, Kwadebar, Senegal.
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban man zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Kakanan dabo, tumbin giwa. Kakanan dabo, tumbin giwa.
Garin saye da sayarwa jalla ta daba babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika, Kano ta Dabo tumbin giwa.
Kano garin saye da sayarwa a jalla ta daba babbar Hausa. Ko da Me ka zo an fika, Kano ta Dabo tumbin giwa.
Wow, baby. Kaga wani lace?
Gani? Kin yi kyau sosai.
Na hango na a ciki, baby.
Ya isa ko za ki ƙara wani?
A babe, zan ƙara.
Zaɓi duk abin da ke so.
Wow, baby, kaga wannan ma. Wannan yayi kyau. Har na hango na a ciki.
Kallo ta riga.
Rigar jinjiri nake gani a hannunka.
Eh mana, ta yi kyau sosai. Kin san fa Hausawa sun ce mai kurman ido tun wuri yake soma kuka.
Wannan gaskiya ne, baby, idan ka zo Labila Collection tabbas za ka samu kayayyaki kala-kala masu kyau saboda koyaushe suna cikin kasa sababbin kaya.
Na yadda da magananki domin kuwa gani ya kori ji. Ko dai a tafi da shi.
A'a, sai nan gaba.
Shi kenan. Ina samari da 'yan mata, 'yan gayu, ku hanzarta Nabila Collection domin kwasar kalan naku.
Ina iyayenmu maza da mata har ma da masu jego, kuma ba a bar ku a baya ba.
Nabila Collection ba iya kayayyaki kawai suka tsaya ba, domin kuwa na hango Herbal Islamic Medicine, kamar yadda Hausawa suka ce lafiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ke, don haka ku hanzarta domin duba lafiyarku da zaran kun ji canji a cikin jikinku.
Suna da ƙwararrun ma'aikata na kiwon lafiya, da zarar sun duba ku za su ba ku magani ku sha ku warke da ikon Allah.
Nabila Collection suna nan akan titin BUK Allside, hanyar da za ta kai ka Kabuga da ka wuce ƙofar famfo.
Suna nan a G-Side Plaza wadda take bakin titi, shago mai namba 44 a cikin garin Kanon Dabo.
Suna maraba da kwastomominsu masu sayan ɗaiɗai har ma da masu sari.
Suna buɗewa a kowace rana tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare. Haka zalika za ku iya tuntuɓar su ta lambobi kamar haka domin ku sai kaya ko ta online ne a tura muku duk inda kuke so. Mun gode.
Sai kun zo.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.